بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, wanda karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a hadisin da Sayyidina Malik ibn al-Huwairith ke ba mu labari yanda suka zo shi da ‘yan uwan shi samari wanda shekarunsu kusan ɗaya, ma'ana saƙonnin juna ne, da shi da sauran sahabban radiyallahu anhum, suka zauna a wurin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsawon darare 20, wanda har Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lura da cewa lallai suna kewan iyalansu, ya gaya musu su koma gida su je su koyar da iyalan nasu, su rinƙa musu umarni da kyakkyawan aiki, kuma duk lokacin sallah su rinƙa sanya ɗaya daga cikinsu yana kiran musu sallah, bayan nan ɗaya kuma ya yi limanci, wanda har yana faɗin cewa sallu kama ra'aitumuni usalli. Wannan a karatun da ya gabata ban yi magana ba, amma yanzu zan yi. Wannan wasu malamai suna cewa sallu kama ra'aitumuni usalli akwai latifa a ciki, akwai wani abun da za a iya cirowa wanda yana da alaƙa da almadahibul fiqhiyya, ma'ana mazhabobi na fiqhu. Sabidda a wannan mazhaban za mu samu wannan wa'innan sun ce wannan abin farali ne, wannan abin kuma wannan sun ce ba farali ba ne, sunna ne, ko kuma a'a wa'innan sun ce sunna ne, wannan su ce mustahabbi ne, ko kuma wa'innan ana iya yin abu kaza, wa'innan amma ba a iya yi. To yaya zai zamo haka? To sai suka ce a cikin wannan sallu kama ra'aitumuni usalli ɗin akwai latifa, tunda Sayyidina Rasulullah ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kaman yanda kuka ga ina yin sallah. Kace za a iya samun wannan sahabin ya zo ya ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin sallah yanzu ga yanda ya yi, wani kuma sahabin ya zo ba a wannan lokacin ba ya ga Sayyidina Rasulullah ya yi sallah, amma ba irin yanda wannan sahabin ya yi ba, ya gani ba. To a nan in wannan sahabin ya zo ya yi, zai ya yi sallan Sayyidina Rasulullah. In wannan ma ya zo ya yi, duk da wannan nashi ta ɗan sha bamban kaɗan da na wannan, shi ma na wannan ɗin ta sha bamban da na wannan, dukkan su sallan su ta yi, kuma dukkan su sallan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi. To wasu malamai suna kawo wannan latifa ɗin, saɓanin Sayyidina Rasulullah ya ce sallu kama usalli, ku yi sallah kaman yanda nake yin sallah. To zai zamo a nan ba za a taɓa samun bambanci ba, yanda wannan ya yi 100%, to dole wannan shi ma ya yi haka 100%. Wannan duka dai yana daga cikin rahma ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin sauƙi ne na addinin musulunci. Addinin musulunci dama addini ne na sauƙi. Inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi, babu wani wanda zai zo ya babu walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, babu wani wanda zai zo ya tsananta wannan addinin face addinin ya rinjaye shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala haka ya tsara shi ya zamo mai sauƙi. To kai kuma mutum ba zai taɓa iya zuwa ya canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi ba. To duk wanda ya zo ya ce zai mayar da addini ya zamo mai wahala, to wannan abin zai rinjaye, addinin zai rinjaye shi. Yanzu za mu ci gaba da hadisin da yake faɗi shi Sheikh Abu Ghudda radiyallahu anhu yana cewa wa rawa Tirmidhi fi Shama'il. Al-Imam Tirmidhi radiyallahu anhu shine mai littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Littafin Ash-Shama'il al-Muhammadiyya littafi ne wanda yake magana akan Ash-Shama'il na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kusan farkon karatunmu a wannan littafin na yi magana Ash-Shama'il shine ilimin da yake kula da sifa ta zahiri na Sayyidina Rasulillah, Da kuma sifa ta baɗini na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sifa na zahiri shine dai yanda yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta waje, yaya tsayin shi yake, yaya fuskan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, yaya gaɓuɓɓan shi suke, da sauran duka wa'innan abubuwa ɗin shine na zahiri. Na baɗini kuma shine ɗabi'un shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi wannan littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya yana magana akan wannan ilimin ne. To shi mai littafin ya fitar da wannan hadisin da za a kawo a cikin wannan littafin an Aisha radiyallahu anha, daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aisha mata ce ga Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya ce ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Qalat, ta ce, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasrudu kasardikum haza. Sayyidina Rasulillah bai kasance yana magana ya saki magana, ya ta sakin magana kamar yadda ku kuke sakin magana ba. Walakin kana yatakallamu bi kalamin bayyin fasl. Sai dai shi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana magana ne da magana wanda yake a bayyane yake, yana bayyanar da komai yanda kowa zai gane, sannan kuma fasl, yana rarrabe tsakaninsu, ba zai ta yin magana ba ne kawai babu tsayawa, a'a, yana yin magana yanda a bayyane yanda kowa zai gane, sannan kuma yana rarrabe tsakaninsu. Yahfazuhu man jalasa ilayhi, sabidda haka ne ma duk wanda ya je wurin Sayyidina Rasulullah ya zauna, sabidda yanda Sayyidina Rasulullah yake magana, to yana haddace maganar da Sayyidina Rasulullah yake yi. Wannan akwai wani hadisi wanda Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu anhu ya taɓa zuwa wurin ɗakin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, ya tsaya ta bayan dai hijabi kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, sai yake karanto mata hadisai, yana yin kamar irin mata muraja'a, cewa yana tambayanta, shin wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi ba? Sai take cewa walakin la yasrudu sardakum, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ta wannan zuban kamar yadda ku kuke irin wannan zuban, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Sayyidina Rasulillah yana magana ne haka saboda mutane su fahimta kuma su iya riƙe shi. Malami shi ma yana da kyau ya kula da haka ɗin, wanda in za ka gaya ma mutum abin da kake son ya gane, to ka yi maganan yanda zai gane, sannan kuma kada a cika yawan magana har ya kai ma cewa ba za a gane ba, ko kuma a manta abin da aka ji da farko a riƙe na baya, ko kuma duka ma a manta su sabidda yanda aka yi magana ɗin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duka wannan koyarwa ne yake ma al'umman shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa rawa fiha aidan an Anas radiyallahu anhu. Shi dai al-Imam Tirmidhi radiyallahu anhu ya sake ruwaito hadisi a cikin shi littafin nashi na Ash-Shama'il, wannan kuma ya samo ne daga Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Shi Sayyidina Anas ibn Malik sahabi ne na Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yana daga cikin sahabbai masu ƙananan shekaru. Ya yi ma Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khidma, wanda yana faɗi cewa lokacin da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutanen Madina suka ji zai hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, haka ake fitowa bayan gari ana so a tarbi Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi ma Sayyidina Anas ibn Malik yana daga cikin mutanen da suke fitowa, ana fitowa tare da shi. Har Sayyidina Rasulillah ya zo, Sayyidatina Ummu Sulaim, mahaifiyan Sayyidina Anas ibn Malik ɗin radiyallahu anhu, ta ɗauke shi take zuwa, ta je ta samu Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce to gashi wannan ɗanta ne, ita ba ta da abin da za ta kawo ma Sayyidina Rasulillah, amma ga wannan ɗana ne ya zauna a wurinka ya yi maka hidima. To shi Sayyidina Anas ibn Malik wannan abin da aka faɗi ya ji daɗi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala Ya sanya mai soyayya na Sayyidina Rasulillah, ya sanya mishi son zama tare da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka Sayyidina Anas ibn Malik ya zauna da Sayyidina Rasulillah tsawon shekara 10 yana mai hidima, amma shi yake ba da labari cewa Sayyidina Rasulillah bai taɓa ce mishi me yasa ka yi kaza ba ko kuma me yasa ba ka yi kaza ba. Wannan na kawo wannan abun nan ɗin shi ne sabida wannan yana da alaƙa da salo na koyarwan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa, ko ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'idu al-kalimata thalathan lituqala anhu. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi magana, in ya faɗi magana, to yakan maimaita maganan sau uku. Me yasa yake maimaitawa? Don dai a fahimta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka zai maimaita, ko dai ya zamo maganan kalma ɗaya ce ya maimaita, ko kuma maganan kalmomi ne. Haka nan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai maimaita in kalma ɗaya ne, in kuma tarin kalmomi ne, haka nan zai maimaita su don dai a gane, a fahimta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu za mu tsaya a nan, karatu na gaba sai mu tashi a hadisin da zai kawo mana gaba bi idnillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.